بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shaida Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna 17 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka ya daidai da 8 ga watan 4 na shekara ta 2023. Idan dai ba ku manta ba, jiya mala ya muna matashiya game da tafsirin aya ta 31 zuwa ta 33 cikin tafsirin Suratul Anfal. Bai karasa ba, lokaci muna halin nasa, don haka yau a nan za mu dora har ya zuwa abin da Allah ya so. Amma yau saboda wani uzuri, ɗaya daga cikin ɗaliban malam, wato Malam Sabe Ibrahim Mai Kwano, ne zai gabatar da wannan tafsiri. Da fatar Allah ya mana muwafaka. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa garin Madina. Kamar yadda Malam ya saba gabatar da tafsiri a cikin wannan masallaci Masjidus Sahaba, saboda wani uzuri bai samu damar ci gaba da wannan tafsiri ba. Saboda haka za mu ci gaba da abin da ya sauwaka cikin abin da malam ya bari jiya. Har yau malam yana cikin bayani akan aya ta 31 zuwa 33, wa idza tutla alaihim ayatuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am. Wa'annan su ne ayoyin da malam ya karanta muna a jiya, ya kuma muna bayanin abin da wa'annan ayoyi suka kunsa a dunkule.
Yadda Ibn Kathir ya fassara wa'annan ayoyi da sauran malamai, da kuma yin istinbatin su da hukunce-hukunce da suka kunsa, har da wasu maganganu masu ban sha'awa daga maganganun malamai magabata na wannan zamani, irin Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda mun ji tafsirin wa'annan ayoyi cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha, cewa kafirai ko Qurayshawan Makka da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara zamantakewa da su, cewa idan an karanta masu ayoyin Alƙur'ani suna cewa mun ji, ai mu ma da mun ga dama da mun ga irin abin da ka faɗa, saboda haka wannan abu da ka zo da shi ba wani sabon abu ba ne, kowa na iya gayin shi. Suna cewa wannan maganganu ba komai ba ne face illa asatirul awwalin, cewa wai tatsuniyar mutanen farko ce, babu komai cikin Qur'ani. Haka su ɗauki Alƙur'ani a fahimtar su. Sannan kuma ta kai rashin kunyarsu suna faɗa suna cewa wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik. Ya kai suna faɗa suna cewa ya Ubangiji, in har abun da Annabi Muhammadu ya zo da shi gaskiya ne, cewa wa'annan ayoyin Alƙur'ani da ake karanta masu cewa gaskiya ne daga Allah suke, to ba ya shirye su ba, gada ya shirye su. Abin da suke buƙata, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, cewa Allah ya masu ruwan dutse daga sama. In bai masu ruwan dutse ba kuma, aw itina bi azabin alim, ko Allah ya zo musu da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan shine migoyi addu'a da suke makawunansu, ba su makansu fata alkhairi ba. Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, shi kuma Allah bai kasance ba mai azabtar da su ga manzanni a cikinsu. In Allah zai halakar da su, sai ya fitar da manzannin sannan ya halakar da su. Ko wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, sannan Allah bai kasance ba mai azabtar da su matuƙa suna istighfari. Wanda mun ji maganganun malamai kuma ya muna ishara da maganganu game da abin da ya shafi wannan ayoyi da kuma su wane ne suka yi wannan magana. Abin da ya rage mu jiya maganganun Ibnu Kathirin, Allah ya ƙara masa yadda. Duk da malam a dunkule a wajen tafsirinsa ya yi bayani kusan abin da Ibnu Kathir ya gayi a cikin wa'annan ayoyi, ya gaye shi. Illa dai kamar yadda malam ya saba ne, bayan ya gayi abin a dunkule kuma yake karanta wani abu da Ibnu Kathir ya faɗa. Shi na sanan malam ke cewa yukhbiru Allah ta'ala an kufri Quraishin wa utuwihim wa tamarrudihim wa inadihim wa da'awahum al-batil inda sima'i ayatihi hina tutla alaihim annahum yaqulun. Malam ke cewa Ibnu Kathir, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa Allah ne madaukakin sarki yake ba mu labarin kafircin Qurayshawa da ƙetar iyakarsu da rashin arzikinsu da girman kansu ga annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma da'awar da suke yi ɓatatta wadda babu gaskiya a cikinta, ta ƙarya ce. Inda sima'i ayatihi, lokacin da suka ji ayoyin Alƙur'ani sai su dinga izgili da reni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hina tutla alaihim, lokacin da aka karanta masu ayoyi, me suke faɗa? Annahum yaqulun, suna cewa qad sami'na, ai mun ji abin da ka faɗa, Qur'ani ko to mun ji an karanta, sai ni law nasha'u laqulna mithla hadha, da mun ga dama mu ma da mun ga irin Qur'ani, ai ba wani abu ba ne ka faɗa. Can a bakin su suke faɗar wannan, kuma alhali ƙarya suke yi. Shine sa Ibn Kathir ya ce wannan da'awahumul batil, magana ce wadda suka yi batatta wadda babu gaskiya a cikinta, don sun kasa zuwa da Qur'ani, ko da aya ɗaya sun kasa zuwa da shi. Shine sa Ibn Kathir ya ce wa hadha minhum qawlun bila fi'l, wannan kawai magana ce daga gare su, faɗar baki ne, faɗar harshe ne, bila fi'il, ba tare da aiki ba. Da inda gaske ne da sun zo da irin Qur'ani, to sun kasa zuwa koda da aya ɗaya. Ya nuna kenan maganar da suke gai ƙarya ce.
Yace wa illa faqad tahaddu ghayra ma marra an ya'tu bi suratin mithlihi fala yajiduna ila dhalika sabila, wa innama hadha alqawlu minhum yaghurruna bihi anfusahum wa man tabi'ahum ala batilihim. Ibnu Kathir ke cewa in ba dan haka ba, inda har sun isa su zo da irin Qur'ani, in ba dan haka ba, ai so nawa Qur'ani ya ta kiran su, manzo Allah ya ta kiran su, wannan shari'a ta ta kiran su cewa su zo da kwatankwaci irin wannan Qur'ani in sun isa. Suna sun ce manzo Allah da ƙirƙirar shi yayi, zuwa yayi da wannan Qur'ani, ko ya zo da shi min tilqa'i nafsihi, ya zo daga da kanshi, shi ya ƙirƙire shi. To an yi an yi, sun ƙi zuwa da irin Qur'ani. Shi ne ce to wannan sun bi wata hanya ce don su rudar, su ƙara rudar, jefa kansu cikin rudu, kuma su ƙara jefa mabiyansu cikin rudu akan bata. Shi ne sa kawai su yin haka, amma sun kasa zuwa da Qur'ani a zamaninsu da ma wannan zamanin, shekara 1000 da wani abu, ana cewa a zo da irin Qur'ani, an kasa zuwa da harar harf, ko da harafi ɗaya da za a zo da shi a jingina a haɗa, an kasa. Ya ce mun ji wannan cewa dukkan sun kasa. Sai malam ke cewa qad qila inna hadha alqa'il lidhalika huwa an-Nadr bin al-Harith la'anahu Allah, kama nass ala dhalika Sa'id bin Jubair والسدي وابن جريج وغيرهم، فإنه لعنه الله كان قد ذهب إلى بلاد فارس وتعلم من أخبار ملوكهم رستم واستم في ديار. Yake cewa ana cewa game da wannan aya ko sababin nuzul hadhihi al-aya, cewa wani mutum ne da ake ce ma Nadr bin al-Harith, shi ya gai wannan magana. Me yake faɗa? A yake cewa inda labarin yake, shi wannan Nadr ɗin ya yi tafiya kamar yadda Sa'id bin Jubair ya faɗa da Imamu Suddi da Ibn Jurayj wadda wasu ma suna cewa Allah ya tsine mashi, cewa ya tafi zuwa garin Farisa, ya je ya koyi labaran sarakunansu, ya zo a Makka yana ba da labari. Kina ya je can ne ya koyo tatsuniyoyi. Tatsuniyoyin da ya koyo sai ya dinga karo da su, ko ya dinga haɗa su da Alƙur'ani mai girma. To shi da sa sai idan manzo sallallahu alaihi wasallam kai mai yana za mu zo mu ji, idan ya zo ya karanta Qur'ani, sai wannan shedanin mutum ya zo shi ma ya karanta wannan kisoshi. Sai ya zo ya tambayi mutane ya ce, shin wai da ni da Muhammadu wa ya fi kyawun ba da labari, ko wa ya fi ba da kyawun kissa, ya ba da labarin kissa? To shine malam ke cewa annahu ko walamma qadima wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ba'athahu Allah. Ko da yi wannan tafiyar zuwa garin Farisa ya dawo, sai ya iske Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yatlu ala an-nas al-Qur'an. Sai ya samu manzo sallam yana karanta mutane al-Qur'ani, kuma babu irin Qur'ani. Kaga shi kasuwar shi ta mutu, babu ta, tun daga Qur'ani ya zo mai girma daga Allah madaukakin sarki. To fa kana idza qama alayhi salatu wassalam min majlisin jalasa fihi an-Nadr fayuhaddithuhum min akhbarihim. Nan take shi wannan mutum sai ya ɗauki wata hanya. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mutane Alƙur'ani, ya zauna ya karantar da mutane suka fahimce shi, to idan manzo Allah ya ƙare ya tashi daga wurin, sai shi ma ya zo ya zauna wurin saboda shedanci, sai ya ba mutane wannan labarin. Fa yuhaddithu min akhbari ulaika, sai ya ba su labarin Farisa da sarakunan Farisa da sauran wa'annan labaran. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce, billahi ayyuna ahsanu qisasan ko qasasan, ana aw Muhammad? Sai ya tambayi mutane ya ce, da Allah bari in tambaye ku, shin wai don Allah da ni da Muhammadu wa yafi kyawun ba da labari, wa yafi ba da labarin kyawun kissa labari? Yana tambayan mutane. Shi ma ya sani, ai duk wanda ya ji Qur'ani ya san babu irin shi. Yace wa lihadha lamma amkanahu Allah ta'ala minhu yawm Badr waqa'a fil asara, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tudraba raqabatahu sabran bayna yadayhi, fa fa'ala dhalika. Malam ke cewa don haka lokacin da Allah ya ba da dama akan shi, kare shi ta ƙare, Lokacin da aka yi gazwatu Badar, ya kasance cikin fursunonin yaƙin da aka kamo aka zo da su, sai gashi an kamo shi, sai Manzo sallam ya ba da dama a kashe shi. Nan take aka kashe shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta'addancin da ya ga littafin Allah da kuma ta'addancin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take manzon Allah ya ba da umarni a kashe shi. Ya ce fa fa'ala zalika, nan take aka mashaka, walillahi alhamd. Nan Allah ya hutar da mutane sharrin shi. Ya ce wa kana alladhi asarrahu al-Miqdad bin al-Aswad radiyallahu anhu. To wanda ya kamo shi matsayin fursunan yaƙi shine al-Miqdad. Mun san Miqdad ibn al-Aswad ko? Bararren bawan Ali ibn Abi Talib, shine wanda ya kamo shi. Kama qala Ibn Jarir, kamar da Ibn Jarir ya gai, yake cewa haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Muhammad bin Ja'far, haddathana Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair qala قتل النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر صبرا عقبة بن أبي معيط وطعيمة بن عدي والنضر bin al-Harith. Ko cewa manzo sallam ya kashe wa'annan mutanen. Wa kana al-Miqdad asra Nadr, wanda kuma ya kamo wannan Nadr bin Haris shine Miqdad ibn al-Aswad. Nan take da manzo Allah ya ba da umarni a kashe shi, shine ya ce falamma amara ko umira bi qatlihi, lokacin da manzo Allah ya umarni da cewa a kashe shi, qala al-Miqdad, sai Miqdad ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai manzo Allah, asra ko fa qala al-Miqdad ya Rasulullah asra ko, ya ce manzo Allah fursuna ne ko asraya ko asraya kaman mena ne, ni na kamo shi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه يقول في كتاب الله عز وجل ما يقول. Ce halan baka san abin da yake faɗa ba a cikin littafin Allah? Ka san abin da yake faɗa, ta'addanta shiga addinin musulunci, Qur'ani sananne ne, kamar manzo Allah na gaya ma Miqdad haka. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, manzo Allah ya ce kai ku kashe shi. Fa qala Miqdad, Miqdad ya sake cewa ya Rasulullah asrai, ce manzo Allah kamar mena ne, ni na kamo shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma aghni Miqdad min fadlik. Sai manzo Allah ya ce ya Allah ka wadatar da Miqdad da falalak. Miqdad ba yana nufin maganar da ya ɓaci mutunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai cin karo ba, kamar yana neman, kamar yadda za mu ji, yana neman wata addu'a ko wani jin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sai ya ga haka. Fa qala al-Miqdad hadha alladhi aradtu, ya ce dama wannan shine ke guri manzon Allah ya mini wata addu'a. In nace asrai kaman mena ne, ni na kamo shi, kamar ina son shi, ba maki manzon Allah ya canza mini da wani abu, ko kuma manzon Allah ya mini wata addu'a. Yace to shine abin da nake so. Ba wai yana nufin mayan manzon Allah da magana ba, ko yana nufin bai kamata manzon Allah a kashe shi ba, ai ni na kamo shi, ya za a ce a kame shi a gaba, shi yake nufi ba. Shi da sa sai manzon Allah ya mashi menene, ya mashi addu'a. Yace hadha alladhi aradtu. To wa qala fihi, sai ya ce a cikin wannan daman mahallu shahid, wannan kissa ce ake so a kawo, daman da asbabin nuzul ake fahimta aya, ko yana ce abin da ke taimakawa wajen fahimta aya da abin da aya ta kunsa shine sababin nuzuliha, ko ma'rifatu sababin nuzuliha, sanin abin da ta sauka don shi. To sai yake ce wannan aya ta sauka da dalilin wannan mutumi, shi ke gayi wannan shedanin Nadr bin Harith, shi ke gayin wannan magana. Wa idza tutla alaihim ayatuna, shi ne ke faɗa idan an karanta mana ayoyinmu, sai an karanta masu ayoyinmu, sai ya ce qad sami'na, ya ce ai mun ji, mun ji. Shi ke faɗa wannan. Law nasha'u la qulna mithla hadha, ai da mun ga dama da mun ga irin wannan. To yana nufin abin da ya ga dama shine tara mutane ya ba su kisoshin Farisa da sarakunan Farisa, wai shine ke daidai da Alqur'ani mai girma. Shi la qulna mithla hadha. Yana cewa in hadha illa asatirul awwalin, yana cewa ai wannan Qur'anin ba komai ba ne, kawai tatsuniyar mutanen farko ce, kamar yadda ya je shi ya koyo tatsuniyar mutanen farko, yana tara mutane yana ba su labari. To yana tsammanin wannan Qur'ani mai girma tatsuniyar mutanen farko ce, alhali kuma ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Qur'ani Qur'ani ne daga Allah yake madaukakin sarki. Yace wa hakaza rawahu Hashim Ko haka Hashim ya rawaito wannan kissa an Abi Bishr Ja'far bin Abi Wahsha ko Wahshiya an Sa'id bin Jubair annahu qala Mut'im bin Adi badala Tu'aymata wa huwa ghalat لأن المطعم بن عدي لم يكن حيا. Sannan yake to haka Sa'id bin Jubair ke gyara wa mutane, yake ta gada mutane su ɗauki wannan aya fa ana nufin Mut'im ake nufi bin Adi, ba shi ba gare shi ta sauka ba, ba gare shi ta sauka ba, kuskure ne, domin shi ya rasu kafin gazwatu Badar, ya rasu kafin gazwatu Badar. Kuma ya ce don haka manzo sallallahu alaihi wasallam a ranar Badar din yake cewa law kana ko yake wali hada rasul sallam yawma idin, don haka manzo sallam yake fada a wannan yinin da Badar yake cewa law kana Mut'im bin Adi hayya, yake cewa da Mut'im bin Adi na raye, thumma sa'alani fi ha'ula'i natna law habtuhum lahu, ya ce da Mut'im bin Adi yau yana raye, sannan ya tambaye ni akan mushen wa'annan mushen, cewa wa'annan da aka kakkashi, da ya tambaye ni ko fansan wa'annan mutanen da aka kakkama, to da ya tambaye ni cewa in bashi, in mashi alhorma, in yahe masu, in ƙyale su, da na mashi alhorma na ƙyale su. Shi Mut'im maza bin Adi ya ce ya'ani al'asra, yana nufin al'asra, yana nufin akoko al'asara, ya'ani al'asara, wayannan kamammu yaƙin da aka kawo. Yake cewa domin mi? Li'annahu qad ajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawma raja'a min Ta'if, domin wannan mutum da ake ce Mut'im bin Adi ya ba manzon Allah kariya ko ya ba manzon Allah mafaka lokacin da manzon Allah Makka ta kiya, ya rasa ina zaya, ya ce bari ya je wajen dangin mahaifiyarsa, ya je Ta'if. Ta'if din ma bai sha da daɗi ba, suka jejjehe shi, suka mashi roci, ya dawo, dole ya dawo garin Makka. To ko Makka aka karfatai, sai da wannan ya bashi kariya, ya bashi jiwa, abin da muka sani jiwa, sannan ne manzo al-sallallahu ya shigo garin Makka. To shi manzo Allah in ka mashi abu ko kayan ya ga siya mai maka da buki. To saboda haka sai ya so ina ma a ce shi ne wannan bawan Allah yana raye, ya nemi wannan alhorma ni kuma in mashi. Ina ba ta mun fahimci wannan. To shine yake cewa ya'ani al-asra li'annahu kana qad ajara rasul sallam yawma raja'a min Ta'ifa. To wannan shine daga cikin maganganun da Ibnu Kathir ya kawo cewa wannan aya mun ji dalilin saukarta. Wannan mara kunyan ne da ake ce ma Nadr bin maza bin Harith, shi yake izgidi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ba mu labarin wannan izgidi da wannan rashin kunya da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ke cewa ma'ana asatirul awwalin da ake cewa huwa jam'u ustura, ay kutubihim iktasabaha ko iktabasaha fa huwa yutla minha wa yatluhu ala an-nas. Wai ya ciro ta, ya iktibasin ta, yayi kwaikwayon ta ne a cikin littafan mutanen farko ko tatsuniyoyin mutanen farko, sai ya zo yana karanta mutane Alkur'ani. Ko duk wanda ya karanta Qur'ani ya san ba haka ba ne. Yace wa hadha huwa al-kadhib al-baht kama akhbara anhum fi al-aya al-ukhra. Yace wannan tsantsar ƙarya ce kamar yadda Allah ya ba da labari akan waɗannan miyagun mutane a wata aya ta daban. Wace aya ce? Ibn Kathir ya kawo ta. Allah ya ce suna cewa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suna cewa don Allah ƙyale shi, tatsuniyar mutanen farko ce yake rubutowa yana karantawa mutane, ita ce yake karantawa, yana karanta musu ita safiya da yamma ko safe da yamma, kawai ba wani abu ne. Sai na ɗauka Ƙur'ani haka ne. Sai Allah ya ce ƙarya ne, ba su ansa. Ka ce masu qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Ka ce masu wanda ya san sirrin sama, ya san sirrin ƙasa, shi ya saukar da wannan Ƙur'ani. Ya san sirrin ka kai da aka magana da kai. Shine sai an ga wani mugun halinka ko an ga wani kyakkyawan halinka, sai ka ɗauki gidanka aka labi aka gano sirrinka. Ko ba haka ba ne? Ƙur'ani na ba da labarin abin da ke cikin zukatanmu da ɗabi'unmu da yadda muka kasancewa. Sai ka ji kamar malam ya je gida ne ya gano abin da hake yi, mai kyau ko mara kyau. To saboda haka wanda ya saukar da wannan Qur'ani, qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra Fis samawati wal ard. Wannan da ya san sirrin sama, ya san sirrin ƙasa, shi ya saukar da wannan Qur'ani. Kuma inda ba shi ya saukar da shi ba, da ku zo da kutankwacin shi, ko aya ɗaya ma in ku isa ku zo da ita. Innahu kana madha ghafurar rahima, kuma lalle Ubangiji ya kasance mai gafara ne kuma da jinƙai ne. Ai liman taba ilaihi, ga wanda ya tuba zuwa ga Allah, wa anab, ya koma zuwa gare shi, fa innahu yataqabbalu minhu, Allah na karɓar tubarsa duk wanda ya tuba. Wa innahu laghaffarun liman taba wa amila salihan thumma ihtada. Duk wanda ya nemi gafara, ya zo ya shirya, ya koma mutumin kirki, to Allah na gafarta mashi. Allah mai gafara ne. Wa yasfahu anhum, wa yasfahu anhu, kuma Allah ya yafe mashi. Sannan malam ke cewa wa qawluhu, da kuma Allah ke cewa wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Sannan abin da muka karanta a cikin ayat, cikin jerin ayoyin da suke faɗa, suna cewa ya Ubangiji, in dai wannan ƙur'ani da ya sauka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce daga gare ka, maimakon su ji Allah ka shirye mu, me suka ce? Sai suka ce fa'amtir alaina hijara, wai Ubangiji in ka isa ka mana ruwan duci, duwatsu, aw i'tina bi'azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, a halaka su, saboda baƙin ciki da wannan addini da kuma mugunta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ke cewa hadha min kathrati jahlihim wa inadihim wa utuwihim. Wannan yana nuni akan yawan jahilcinsu da yawan girman kansu da wuce iyakarsu. Da wani ma abu wanda ya fi wannan, wa shiddati takdhibihim, da tsananci, irin tsananci da suke ƙaryata manzon Allah, irin yadda suke tsananta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha mimma uyibu bihi, wanda yana cikin abin da aka aibanta su da shi. Idon su ya ruhe, jin su ya ruhe, ganin su ba su iya gano Qur'ani. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un fahum la ya'qilun. To saboda haka ba su da buƙatar su gane wannan Qur'ani. Yace wa kana aula lahum an yaqulu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina wa waffiqna littiba'ihi, walakin istaftahu ala anfusihim wasta'jalu al'adhaba wa taqdim al'uquba, kama qala ta'ala wa yasta'jilunaka bil'adhab ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Allah ya ce wannan ai ɗabi'a su ce, haka mutanen farko suka dinga faɗa. Amma dai abin da ya kamata gare su, da sun ce ya Ubangiji, in dai Ƙur'anin nan gaskiya ne daga gare ka, to ka shiryatar da mu, ka datar da mu bin wannan Ƙur'ani. Sai dai sun nemi buɗi. Menene buɗin da suka nema? Gaugawa azaba, a gaggauto masu da ita in wannan Ƙur'anin gaskiya ne. Tunda ba su nemi shari'a ba, da sun nemi shari'a sai Allah ya shiryatar da su. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Duk wanda ya nemi shari'a, Allah sai ya ƙara masa shari'a kuma ya bashi abin da zai ba kanshi kariya daga wuta. To su ba su nemi shari'a ba. Saboda haka suka dinga nema, wa yasta'jiluna, suka dinga manzanni gaugawar azaba. Allah ya ce wallahi walaula ajalun musamman, ba dan Allah ya samu azabar lokaci ba, tsananin kahircinka, tsananin saƙonka, tsananin waɗanda haka yi da Allah bai sa gaggauto maka da azaba, dan ba kai Allah ka jira ba, ba kai yake jira ba. To saboda haka Allah lokacin da ya ɗiba ba su iya ƙure Allah. Ba irin mu ba ne mu mutane ɗan adam. In mutum ya zo ya zungure ka, ya zungure ka, har sai ka ji duk hankulin ka tashi ka yi menene, ka kai ƙarshe ne. Amma shi Ubangiji ba haka yake ba. Duk yanda za su yi, su yi ta yi, su yi ta kafircin su, bai damu ba. Lokacin da ya ɗiba sai ya yi. Shine walaula ajalun musamman la ja'ahum al'azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Za ta zo musu da ba su tsammani, sadda ba su tunani, ai wasu ruwa sun ka hadari sun ka hango. Falamma ra'au aridun mumtiruna, falamma ra'au aydiyahum menene, falamma ra'au aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha. Sun ga kawai ga hadari ne na fuskantar gidajensu, sai suka ce lalle ko ga girgije na mai muna ruwa, hadha aridun mumtiruna. Allah ya ce a wallahi ba girgije ba ne, abin da kuke gaugawa ne shine ya taho. Bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuke gaugawa a kawo muku shine ya zo. Ina ba ta mun fahimci wannan.
To haka Allah, kaga abin ya zama su ba su tsammani, suna tsammanin hadari ne, a yi ruwa, a yi noma, a samu abinci. Ashe ba haka bane, ashe jahannama ce. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Allah ya ce Ankabut. Haka ma suka dinga cewa wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Suka dinga rashin arziki, suna ce manzanninsu a gawo muna rabonmu na azaba mana, a gaggauto muna da azaban muka hira na isabi, ga a jira hisabi, saboda haushi, haushin manzan Allah da haushin wannan Qur'ani da suke ji, kada ma a jira ranar hisabi in a isa a masu. Saboda haka dan ka zama mai jin haushin masu addini, domin jin haushin masu addini zai sa ka dinga aika aika. Rabbana ajil lana qibtana qabla yawm al-hisab. Duk irin wayannan maganganun su ne daidai suke da wa'id waccan ayat, wa idza tutla alaihim ayatuna. Yace haka ma fadan Allah da yake cewa sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi'. Mai tambaya, sa'ala fi'lu madin ko al-mahmuz, azab kuma wa sa'ilun shine menene? Fa'il. To mai tambaya yayi tambaya akan menene? Akan azaba mai afko, yaushe za ta afku, wani lokaci ne za ta afku, ta afku mana mu gani in har gaskiya ne. Allah ya ce bi a hankali, lil kafirina laysa lahu dafi'. In wata zo kafiri ba mai ture mai ita, daga ranar ƙarye shi ta ƙare, domin azaba ce ga wanda yake maɗaukaki, wanda ya wuce a tunkare shi in ya huskanci mutum da bala'i. Shine min Allahi dhil ma'arij. Ita azaba daga wani ubangiji mai girma yake, wanda ya wuce wani ya tari aiken da ya yi ya ce gare kai ga wanda za a kai ma aiken. Min Allahi maza? Min Allahi dhil ma'arij. Al ma'arij. Yace wa kadhalika qala al jahala min al umam as-salifa, kama qala madha qaum Shu'aib. Yace haka ma jahala, jahilai suka dinga faɗa, kamar yadda mutanen Shu'aibu suka ce ma Shu'aibu, fa asqit alaina kisafan min as-sama. Don Allah Shu'aibu, in dai gaskiya kake yi, kawai a rifto muna da azaba daga sama, a rifto musu da azaba in dai sa Shu'aibu mai gaskiya ne. Haka so suka dinga faɗa. To haka ma annabi shi ma bai kwashe lahiya ba. Ina ba ta fahimci wannan isharar yayin da wa'ancan ba su kwashe lahiya ba, wa'ancan annabawan. To haka da mutanensu, haka ma wannan annabin, annabin girma, annabin gata, wanda kowa na fata ya haɗu da shi, ya haɗu da shi. To wa'annan ma ba su kwashe, bai kwashe lahiya ba da wa'annan mutanen. Sai Allah ya ba mu labarin su ma wa'annan da manzan Allah ke tare da su, su ma sun gaya mashi irin wa'ancan. Shine wata aya sai Allah ke cewa irin abin da aka gaya maka, irin abin da aka gaya ma al'ummar da suka bace. An ga abin da aka gaya maka irin abin da aka gaya ma annabawa ne. Kwarai. Shi ne cewa qala haula Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Sai wa'annan su kuma Qurayshawan ko wasu daga cikin su suka ce ya manzon Allah, mu muka ce ya manzon Allah ko tunda mu manzon mu ne. Su suka ce in wannan abu ko in wannan Qur'ani da gaske ne daga wajen Allah ne, to Allah ya musu ruwan duwatsuna ko kuma daga sama, ko kuma ya zo musu da wata azaba mai raɗaɗi. Suka dinga faɗan haka. Qala Shu'ba bin Abdul Hamid sahibu Ziyad an Anas bin Malik huwa Abu Jahal. Wasu suka ce wannan aya wanda ya faɗe ta cikin waɗannan mutane shine Abu Jahal bin maza bin Hisham, sanannen kahirin nan. Ko shi ke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Cewa Abu Jahal ya ga wannan ake bance. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To Allah bai kasance ba mai azabtar da su alhali kana cikin su. Mala ya muna ishara akan wannan, to Allah ba zai azabtar su matuƙa annabawa suna cikin su. Idan Allah zai halakar da al'umma yana tsoron yana abun nan ne, yana tafiyar da annabawa. Ayoyi sun yi da yawa akan wannan. Akwai da ya kama aya akan wannan cewa in Allah ya tashi, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah haka yake yi. Lokacin da Allah ya niyya halakar da miyagu sai ya tseratar da wayannan. Ji Annabi Lut, haka aka umurce shi ya fita garin shi, Saboda menene? Allah zai halakar da wayannan mutanen. Ji Annabi Nuh aka ce yayi menene? Ya jirgin ruwa, ya shiga cikin jirgin ruwan domin Allah zai halakar da azzalumai. To haka Allah yake. Saboda haka wa ma kana Allah li yu'adhibahum, Allah bai kasance ba yana mai azabtar da su matuƙar annabawa suna wa'azi, suna jawo hankalinsu, sai lokacin da Allah ya umarni ga annabawa su fice su bar garin, sannan sai a halaka su. Kamar yadda malam ya yi ishara ga maganganun Malam Abubakar Gumi da sauransu da wasu maganganu da yawa a cikin game da ayan nan. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sannan kuma Allah bai kasance ba yana azabtar da su matuƙa suna istighfari. Kamar yadda za mu zo mu ji cewa idan sun ga irin maganganun, wasu na tuba daga cikinsu. Yace rawahul Bukhari an Humayd wa Muhammad bin Nadr kilahuma an Abdullahi bin Mu'adh an abihi an Shu'ba ko an Shu'bata bihi ko wa Ahmad, wa hadha huwa Ahmad bin Nadr bin Abdul Wahhab, qalahu al-Hakim Abu Ahmad, wal Hakim huwa madha? Huwa Abu Abdullahi an-Naisaburi, Allahu a'lam. To wannan abin da ya gabata kenan na isnadin hadithin. Yace wa qala al-A'mash ar-rajul عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله: وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. قال هو نضر بن الحارث. Ko shi Imam al-A'mash ya ruwaito daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, dukkan su jigajigan menene malaman tafsiri, suka ce wannan aya ba ta wannan bace, ba ta Abu Jahal bace. Ayar wace ce? Nadr bin madha? Harith. Suka ce ayar shi ce ta sauka gare shi, kamar yadda muka ji waccan ayat, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. To haka kuma ya gai wannan saboda rashin arziki, yace wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indaka, zuwa ƙarshe. Yana gayin haka sai Allah ya saukar da irin wa'annan ayoyin. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar raddi akan shi, sa'ala sa'ilun, kenan sa'il nan ne shine Nadr bin madha? Bin Harith. Sa'il shine Nadr bin Harith. Sai Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi'. Sai ko ga azabar ta ce mai a ghazwatu Badr. Yake cewa irin wannan maganar, wa kadhalika qala Mujahid wa Ata wa Sa'id bin Jubayr wa Suddi annahu an-Nadr bin al-Harith. Zada Ata fa qala wa qalu rabbana ajjil lana qittana. Har ma ya ƙara yace har da irin wannan fadan da Allah ke cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Sai Allah ya ce wa qala wa laqad ji'tumuna farada, kun zo mana a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya, to haka kuma za ku kuwa muna a hankali a hankali. Saboda haka rashin arzikinku bai sa wai nan take mu halaka ku, a hankali a hankali za a bi, a kashe ɗaya, a kashe biyu, a kashe uku, wata ran a yi girgizar ƙasa a kashe masu yawa. Ina ba ta mu ana nan har a koma ga Allah subhanahu wataala yayi hukunci tsakanin bayi. Yace wa qal, don haka Allah ke cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi'. Qala Ata wa laqad anzala Allah fihi bid'a ashara aya min kitabillahi. Adan wannan kahirin ne, wani kahiri kenan? Nadr bin al-Harith ko? Eh, to don shi ne Allah ya saukar da wajen aya kusan 10 da ɗori, kusan aya 10 da ɗori, 13, sha kaza. Allah ya saukar da ayoyi don wannan kahirin saboda irin wannan maganar da ya gai. Ko in kana bibiyar Qur'ani za ka gansu, ga sunan mala ya kawo daga cikin su qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Wa qala Ibn Mardawayh haddathana Muhammad bin Ibrahim haddathana Hasan bin Ahmad bin Layth haddathana Abu Ghassan haddathana Abu Numayl ko haddathana Husayn ibn Buraida an abihi annahu qala, an abihi qala ra'aytu Amru bin al-As, yace naga Amr bin al-As waqifan yawma Uhud ala farsin wa huwa yaqul. Yaga Amr bin al-As yana faɗa wannan addu'a, yana tsaye a gazwatu Uhud, yana faɗa yana cewa Allahumma In kana ma yaqulu Muhammadan haqqan fakhsif bi wa bi Quraish. Kaga yana bugun ya addu'a. Saboda haka nemi shari'a kullun, gada kai wada da wanda kake tsammani yana kan gaskiya. Nemi dai Allah ya shiryar da kai. Allahumma hadini lima ikhtalafu fihi min alhaqq bi idni. Ya Allah, ka shiryatar da ni da abin da suka yi saɓani akan shi. Yana cikin addu'o'in da manzon Allah ke yi a cikin dare. Ka karanta wannan ayar, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Yana cikin abubuwan da manzon Allah ke roƙo kan Allah ya datar da shi ga abin da mutane suka yi saɓani akan shi. Yana gaskiya amma mutane sun kasa gane gaskiya ne. To in ba sa abu sai ta lalabiya ta jaka, tunda kaga majority sun bi, kai ma sai ka bi, saboda kana tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To kai no nemi Allah ya shirya ta kai da abin da yake gaskiya. To haka ya zo yana cewa, ya Allah, in dai abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi gaskiya ne, to wai Allah ya halaka shi, shi da Qurayshawa. Yana faɗan wannan. Wa qala Qatada ko fi qawlihi ta'ala wa idha tutla alaihim ayatu wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq. To wannan aya mun ji zance kuma na uku. Mun ji zance na farko Abu Jahal, mun ji zance na biyu Nadr bin al-Harith, zance na uku kuma qala kadhalika, cewa wanda suka faɗi wannan shine safahatu hadhihi al-umma, wawaye dolaye na wannan al'umma su suka ga wannan magana. Wa jahalatiha fa'ada Allahu alaihi bi'a'idin wa rahmatihi ala safahati hadhihi al-umma. Sai Allah ya dawo yana mayan masu da raddi akan wannan magana da suka yi cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance ba yana azabtar da su matuƙat manzan Allah yana cikinsu, ko matuƙar manzanni suna cikinsu, Allah bai azabtar da su, tunda manzanni na kan karantarwa ba a rasa wanda zai gane. Tunda yanzu shi ga Amr bin al-As cikin iyawa Allah ya gane wannan addini, ya dawo ya musulunta, ko bai dawo ya musulunta ba, yana cikin sahabbai mashahurai wanda yake gayi cewa babu wanda yake kiyayya da shi a duniya kamar manzan Allah, bai taɓa wani maƙiyi ba kamar manzan Allah. Ya ce amma wallahi yanzu bai da wani masoyi a duniya wanda yake ji kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda imani ya riga ya shiga menene zuciyar. To da Allah ya riga irin wannan addu'a ya karɓa musulunta, ke kake gani zai gane gaskiya? Haka zai gane ba. Don haka sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum, matuka ana karantawa Allah ba zai masu gaggawa azaba ba, ba ma ke wasu gane karatun su zo su bi gaskiya. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yake cewa qala Abu Hatim haddathana, duka wannan ya ce qala Abu Hatim haddathana ko haddathana abi haddathana Abu Huzaifa Musa bin Mas'ud haddathana Ikrama an Abi Ammar an Abi Zamil Sammak al-Hanafi an Ibn Abbas قال كان المشركون يطوفون بالبيت. Ta dalilin wannan ayar da Allah ke cewa وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون, cewa ku mushrikan Larabawa ne, yaqulun suna cewa labbaika, mala ya ishara akan wannan shi ma ajiya, cewa suna cewa labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik. Fa yaqulu an-nabi, sai manzo Allah ya ce ya isa, ya isa, da kun tsaya haka nan da yayi. Amma sai su ce labbaika labbaika, ko ba haka ba ne? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Sai sharikin da ka mallaka da kuma abin da ya mallaka shi dai. Kaga sun faro tauhidi sun kare kuma da menene? Da shirka. Wa yaquluna, kuma idan sun kare kuma sai su ce ghufranak, ya Allah muna neman gafararka. To sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To sai Allah ya ga wannan aya, ya ce qala Ibn Abbas kana fihim. Ibn Abbas kuma yake cewa a tafsirin wannan aya, yake cewa tafsirin ta ya ƙunshi abubuwa ne guda biyu. Yace kana fihim amanani, suna da aminci guda biyu. Ai muna da hadisi akan wannan. Manzo Allah amincin wannan al'umma ne, sahabbai amincin wannan al'umma ne, tabi'ai ma amincin wannan al'umma ne. Idan manzo Allah ya tafi, amincin wannan al'umma zai kau, abin da aka ji mai tsoro zai zo, ko ba haka ba ne? Manzo Allah kariya ce gare mu. To amma kuma yana tahiya Shi kenan kariyar ta kau. To shine Ibnu Abbas ke fassara wannan aya cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yake ta tafsirin ta ga yanan ne. Shine yake cewa qala Ibn Abbas kana fihim amanan, shine annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Duk sadda annabi na cikin su, to Allah bai azabtar da su. Ko duk sadda annabawa suna cikin mutane, to Allah bai azabtar da mutane. Sannan kuma wal istighfar, duk sadda mutane na laihi su istighfar, shi Allah shirye ke da ya gafarta musu. In dai kana tuba, to Allah bai jin nauyin gafarta ma, bai gajiya da magahara. Yace fa dhahaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ya ce manzo Allah kuma ya riga ya tafi, shikenan. Ko wa baqiya madha? Wa baqiya al-istighfar, sai istighfari yawan zu. Sai mala yake cewa shi Allah ya ji kan mala Abubakar Gumi da ya fassara wannan aya da cewa ma'anarta cewa karanta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanzar da menene? Aminci. In manzon Allah ya kau, to karanta hadisin manzon Allah yana kawo aminci a cikin al'umma. Tunda Malam Abubakar Gumi yayi istinbadin haka, duk zai karanta hadisi sai ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Yana nufin karanta wanga Bukhari, ko ba haka ba ne? Karanta wanga haddasana haddasana har zuwa ga manzon Allah, to yana maganin azaba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fi, matuka ana karanta hadisan nan na manzon Allah, to Allah bai azabtar da mu. Sannan wa baqiya al-istighfar, sannan istighfari ya ci gaba da wanzuwa, shi kan yana na ana ta yi ila yawmil qiyamah. Yake cewa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ke cewa haddathana al-Harith ko haddathani Harith, haddathani Abdul Aziz, haddathana Abu Mi'shar an Yazid bin Ruman wa Muhammad bin Qais qala qalat Quraish ba'daha li ba'd. Yake cewa dalilin saukar wannan aya, kamar yadda muka tadin tafsirinta, ko yake cewa suna cewa Qurayshawa ne na ce masashen su akan sashi, dama suna ce manzo Allah, wai ya za a yi Qur'ani ya sauka laula, dan mi wannan Qur'ani ya sauka ga ala rajulin min al, dan mi Qur'anin bai sauka ga wani wanda ya sauka ga wannan mutumin? Me suka ce? Qalu laula nuzila hadha al-Qur'anu ghayra qarin azim. Ai kafin ta me suka ce? Ai sun da wa qalu laula qalu hadha sihrun mubin. Sai mi kuma? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min al-alla yata'ahum yaqsimuna, har zuwa ƙarshe ko? To suna mamakin ya sai Allah ya saukar da wannan Qur'ani ga wannan mutum. Qalat Quraish ba'daha li ba'd, ko Quraisha suna ce masashen su akan wannan, kamar yadda Ibnu Jarir ya fitar, suke cewa su qalat Quraish ba'daha li ba'd, Muhammad akramahu Allah min bainina. Suna cewa yanzu Muhammadu Allah ya girmama shi, ya mutunta shi fiye da mu. Wa kadhalika fatanna ba'dahum li ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Suna cewa yanzu inna Allah zai fifita akan mu, suna reni ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, hasada, dan hasada, hasada mai inda anfusi, saboda hasada ke cikin kawunansu. Suna cewa Allahumma in kana hadha huwa alhaq, saboda baƙin ciki, idon su ya ruhe, zuciyar ta ruhe, jin ya ruhe, ganin ya ruhe, sai su ce Allahumma in kana hadha huwa alhaq, in dai mu dan mu ga, in dai har da gaske ne, gada mu ga wannan bakin ciki, a ce wannan yaro, wannan matashi, marayan gidan Abu Talib, ya zama shi ke da wannan daraja, kafi son shi da mu ya Allah. Ko ba haka suke nufi ba? Lisanul hal haka yake nufi. Da mu ci gaba da ganin wannan marayan gidan Abu Talib, a ce shi za ka saukan mu Qur'ani a cikin mu, ka fifita shi a kanmu, to da mu ci gaba da rayuwa da ganin wannan bakin ciki, to fa amdir alaina hijaratan minas sama. Shine wasu ka nuhi, lisanul hal ɗinsu shine yake nufi. To da mu ci gaba da ganin wanga bakin cikin, Ubangiji yi mana ruwan duwatsu daga sama su halaka. Ko aw itina bi azabin alim. Falamma amsaw, lokacin da sun san cewa lalle abin na iya faruwa, sun san annabin gaskiya ne, kuma wallahi Allah na iya masu haka. To nadimu alama qalu, kawai sai suka tuba akan abin da suka gai. Sun san nan take Allah na iya ruguza su. Fa qalu, sai sun garga cewa ghufranak, sai suka ce ya Allah mun tuba, mun tuba, in dai annabin gaskiya ne, to Allah gada ka muna haka. Kenan sun gai a bayyane, a ɓoye sun koma sun yi menene? Sun tuba. Fa anzalallahu, sai Allah ya sake saukan ma annabi Muhammad, amma Allah son bayansa, yana tausayin su, kuma yana neman su tuba ya gawarta musu. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai kasance yana azabtar da su ba, sun tuba akan abin da suka faɗa maka. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance ba yana azabtar da su matuƙar suna istighfari. Ila qawlihi, har zuwa inda Allah ke cewa walakinna aktharahum la ya'lamun. Sai da mafi yawancin su ba su sani ba. Wa qala Ali bin Abi Talha an ibn Abbas qala wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Yaqulu wa ma kana Allah, inji Ibn Abbas, kamar yadda muka ji can ne yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke nufi da istighfari ko? To kuma a wani kaulin sai ya fasata da annabawa gabaki ɗaya. Yace ma'anar da Allah ke nufi da wannan aya wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, abin da yake nufi ya kulu wa ma kana Allah liyu'adhiba qauman wa anbiya'uhum bayna adhhurihim hatta yukhrijuhum. Abin da take nufi cewa Allah bai kasance ba yana azabtar da mutane matuƙa annabawansu na tsakankaninsu, suna ƙarƙashin gidajensu, suna anguwanninsu, suna garuruwansu, bai azabtar da su hatta yukhrijuhum, har sai ya fitar da annabawan. Thumma qala, sai Allah ke cewa wa ma kana Allah mu'adhibahum, Allah bai kasance bai yana azabtar da su wa hum yastaghfirun. Yaqulu wa fihim ko man sabaqa, yana cewa ne haka akwai wanda ya riga ya gabata da cikin su min Allah. Yaqulu wa fihim, yana cewa man qad sabaqa lahu min Allah ad-dukhul fil islam, matuƙar akwai waɗanda za su yi imani cikin su, Allah ya riga ya san wane da wane, in an cika ci gaba da wa'azi yau da gobe zai shirye ya koma musulmi, to Allah bai azabtar da su. Kuma kana Allah ma za liyu'addama, Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun. Kamar yadda suka ce ai idan Annabi Isa Allah zai innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, suka ce inda Annabi Isa da gaske ne allolanmu da waɗanda suke bauta za a gangarar da su zuwa wutar jahannama, to sun yadda inda allolansu suka, inda Annabi Isa ya faɗa allolansu ma su haɗa. Sai Allah ya ce ina, ai Annabi Isa yana cikin inda Allah ya riga ya rubuta masu aljanna tun azali. Innal ladina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una madha la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. To shine malam ke cewa wannan shine ma'anar wannan aya, matuƙa annabawansu yaqulu wa fihim man qad sabaqa lahu min Allah ad-dukhul fil iman, duk wanda Allah ya akwai shi cikin su wanda Allah ya riga ya rubuta mai cewa zai shiga cikin musulunci, zai shiga cikin imani, to shikenan. Wa huwa al-istighfar, shine istighfari ko ya ce ya'ani ma'anar shi shine yusalluna, in akwai masu yin sallah a cikin su. Ya'ani malamai suka ce cikin ma'anar wannan inji Ibnu Kathir shine ana nuhin ahlu Makka, masu rauni wanda suka zo garin Makka, wanda suke sallah a ciki suna musulunci amma da rauni. Yace wa rawa Mujahid wa Ikrama wa Atiya wal Awfi wa Sa'ad bin Jubair wa Suddi nahwa dhalika, wa qala ad-Dhahhak wa Abu Malik wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, shine ya'ani al-mu'minun, mu'minan da suka kasance alladhina kanu bi Makka, wanda suka kasance a garin Makka, su ake nufi da wannan aya. To saboda haka tunda suna cikin garin Makka sun kasa hitowa su yi hijira, to Allah zai azabtar da su? Eh, Allah ba zai azabtar da su saboda akwai salihai a cikin su. To ana jira da suka hito suka yi hijira suka bar garin Makka, shikenan Allah dan dama ya azabtar da su. Haka ma duk da na ga kawai kana nuna min lokaci yayi, to daman dai ishara ce abin da muka kasa akan shi insha Allah idan malam ya zo gobe zai iya. Allah ya ba mu dacewa, inda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa, inda muka yi daidai kuma Allah ya amfanar da mu.
Masha Allah, barakallah. Allah ya saka wa malam alkhairi ya amfana da mu da abin da muka ji. Tunatarwa game da asusun neman taimakon aikin fada da makarantar Sahaba. Ga waɗanda suka saba zagayawa nan da ci gaba da zagayawa sai a ba da taimako saboda Allah. Akwai kuma asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke bankin Jaiz mai lamba 00082619 4, 0000826194. Allah ba da ikon taimakawa. Duka duka nan kuma za mu daga aya a wannan tafsirar Alkur'ani mai girma ne yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin Wanda ya jagoranci gudanar da wannan tafsiri a wannan rana, Malam Sabi Ibrahim Ali Mai Kwano, da kuma Alarama Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, da ke ce da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah.